Labarin rayuwar Ramadan mai taken Na shiga soyayya kashi na 17. Mami, na samu miji. Maman ta ce, "Miji kuma? A ina kika samu mijin aure?" Khadija ta ce, "Ina wanda suka zo duba ki ranan, a cikinsu ne wani ya min sosai har ma mun fara hira da shi." Maman ta ce, "Ayya, Allah ya taimaka, Allah sa mafi alheri ne a gare ki." Za ta yi murmushi ta ce, "Amin momi." Cikin fara'a za ta miƙe ta shiga ɗaki ta kwanta ta ce, "Kai, anya ba zan kira shi ba kuwa? Bai fa taɓa jin muryata ba. Kawai chatting ne muka yi da shi. Ko voice fa ban taɓa yi masa ba. Kai, ba zan kira shi ba. Kada ya ce na takura masa. Bari na tura masa saƙo a WhatsApp." Za ta hau WhatsApp ta yi sa'a yana online. Ta ce, "Ya kai kyakkyawa abin kalla, ka fi wata haske abin dubawa." Murmushi zai yi ya faɗa a ransa, "Zainab anya ba ta sona kuwa? Ni ma fa yarinyar nan ta min. Ko dai kawai na amince mata ne?" Zai ba ta amsa da godiya nake, ya ɗawisiya wajen ado, ya hawainiya wajen iya tafiya. Kiɗin ta musamman ce. Wayyo daɗi zai rufe Khadija za ta rungumi wayanta. A gefe guda kuma Zainab ce tana duba sabbin kayanta kala biyu da ta karɓa da kuɗin da Kabir ya ba ta. Wannan kayan da Kabir kawai nake tunawa. Anya ba zan kira shi ba kuwa don mu haɗu ya ga wankan nan da na saya da kuɗin da ya bani? A gefe guda kuma Kabir shi ma haka. Kabir zai ce, "Gaskiya zan kira ta domin kallonta na ga ko za ta bayyana soyayyarta da ta ke ɓoye min." Zai kira ta, kiransa zai shigo wayan Zainab. Tana gani za ta ce, "Wayyo wallahi shi ne. Wow." Za ta ɗauka a tsorace, zai mata sallama da wuri za ta amsa. Kabir ya ce, "Gaskiya kina da kunya da tsoro da yawa." Za ta yi shiru zai ce, "Kina ina?" Za ta ce, "Ina gida." Kabir ya ce, "Idan ba matsala anjima mu haɗu mana." Da wuri za ta amsa ma da babu matsala. A ina za mu haɗu? Kabir ya ce, "Zan zo na same ki. Ina Hajiya?" Zainab za ta ce, "Tana gida." Kabir ya ce, "Ok, to ke kam idan zan zo zan kira ki ko ki fito Ronas shop mu haɗu." Za ta ce, "Yauwa to zan zo Ronas ɗin mu haɗu a wajen." Bayan sun gama wayan farin ciki ne zai mamaye zuciyanta. Ta fitar da wasu blue ɗin kaya ta ce, "Wannan ina ga zan saka sun fi." A gefe guda kuma Aisha ce a gida a zaune tana kallo sai ga Mansur zai zo ya ce, "Ke, an kusan fara wasan Madrid, bani remote na canza na ga wasa." Aisha za ta ce, "A'a, sai na gama kallon fim ɗin." To fa, anya ba za a samu matsala ba kuwa tun kafin a fara soyayya tsakanin Aisha da Mansur za a fara samun saɓani akan kallo? Ku tara gobe don ganin ya za ta kasance da su Kabir da Khadija da Zainab da kuma 'yan ƙauye. Adams A. Mayo ne marubucin wannan.